Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana rashin jin daɗin ta kan yadda aka gaza fahimtar ƙudurin dokar haraji a ƙasar. Gwamna Babagana Zulum na Borno ya ce jihohin Legas da Rivers ne kaɗai za su amfana da sabon haraji a ƙasar nan. Yayin da shi ma tsohon gwamnan Sokoto ya bi sahun masu sukar ƙudurin dokar harajin shugaba Tinubu. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce jami'anta sun samu tarin nasarori a sassan ƙasar nan akan 'yan ta'adda. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 30 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Fadar shugaban ƙasa ta musanta cewa ƙudurin dokar haraji da shugaba Bola Tinubu ya samar da shi zai haifar da illa ga arewacin ƙasar nan. Hadimin shugaba Tinubu kan yaɗa labarai Sunday Dare ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin, inda ya ce 'yan ƙasar nan sun yi wa ƙudurin mummunar fahimta ne. Sunday Dare ya bayyana cewa ƙudurin harajin Bola Tinubu zai amfanar da dukkan 'yan Najeriya. Ya bayyana cewa matuƙar majalisa ta amince da ƙudurin ya zama doka, zai zama guda daga cikin manyan dokoki da ƙasar a yanzu. Sannan fadar shugaban ta bayyana takaici kan yadda wasu manya a ƙasar nan ke ƙoƙarin kawo tasgaro da ƙudurin harajin gwamnati. Dare ya shawarci masu adawa da ƙudurin da su zauna a tattauna tare da fahimtar ƙudurin domin amfanar da ƙasa baki ɗaya. A nan kuwa gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnonin Arewa wato sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya dakatar da ƙudurin dokar harajin ne, duba da cewa jihohi biyu ne kaɗai na ƙasar nan za su amfana da shi. Zulum ya bayyana hakan ne a wata fira da Channels TV a jiya Lahadi. Ya wato inda ya ce ƙungiyar gwamnonin Arewa na buƙatar lokaci ne domin neman ƙarin bayani da kuma yin nazari a ɓangaren dokar harajin. Gwamnan ya ƙara cewa a binciken da suka gudanar sun gano cewa jihohin Legas da Rivers ne kaɗai za su amfana da tsarin, wanda kuma hakan zai haifarwa da gwamnonin na Arewa asara. Gwamna Zulum ya ce matuƙar dokar haraji ta samu amincewa daga Majalisar Dokoki ta ƙasa, hakan zai naƙasa jihohi da dama na Najeriya. A nan ma dai gwamnan jihar na Borno Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da aikin samar da jirgin ƙasa na zamani a jihar ta Borno. Kwamishinan sufuri da makamashi na jihar ne ya bayyana hakan, inda ya ce a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike da kuma shawarwari domin tabbatar da nasarar aikin. Kwamishinan ya ce aikin zai sauƙaƙa zirga-zirga tare da bunƙasa kasuwanci ga mazauna Maiduguri da wasu sassan jihar. Kwamishinan ya ƙara cewa an ƙaddamar da aikin ne tare da haɗin gwiwar kamfanin EEC, wanda zai samar da tsarin sufuri na zamani, wanda zai haɗa da manyan gurare da ake haɗa hadar tattalin arziki a Maiduguri. A cewarsa, a matakin farko za a gina tasha 12, ciki har da guraren kasuwanci, makarantu da guraren ayyukan yau da kullum. Zulum ya ce aikin titin jirgin ƙasan na daga cikin shirinsa na farfaɗo da zaman lafiya, tattalin arziki tare da sake fasalin gine-gine a jihar ta Borno. Gwamnan ya ce hakan ya zama dole bisa ɓarnar da mayaƙan Boko Haram suka yi tsawon shekaru da suka gabata. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna ji tare da sauraro ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Kudu Aminu Waziri Tambuwal ya soki ƙudurin haraji da shugaba Bola Tinubu ya buga wato ya gabatarwa da majalisar dattawa.
Tambuwal ya bayyana hakan ne a jiya Lahadi a lokacin da yake bayar da kayan agaji ga mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a mazaɓarsa da ke jihar, tare da bayar da kayan fara sana'o'i ga sama da mutane 1,000 da suka ci gajiyar koyon sana'o'in. Tambuwal ya bayyana cewa ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata a fito da ƙudurin duba da irin ƙalubalen tattalin arzikin Najeriya da ake fama da shi. Tambuwal ya ƙara cewa a halin da ake ciki a ƙasar nan, babu wani kalar haraji a lokaci wato da lokacinsa ya yi a Najeriya. Waziri ya ce a yanzu kawai buƙatar da suke nema daga gwamnati shine ta mayar da hankali wajen ayyuka da shirye-shiryen da za su kawo sauƙi ga jama'a, ba wai ta ƙara musu wahala a ƙasar ba. Shugaban 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya yaba wa jami'an 'yan sanda bisa ƙoƙarin da suka yi tare da samun nasarori akan 'yan ta'adda a ƙasar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa a jiya Lahadi. Ya ce za a ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Olumuyiwa ya ce rundunar 'yan sanda da ke jihar Borno ta samu nasarar daƙile wani harin 'yan ta'adda a ranar 28 ga watan Nuwamban da ya gabata. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai harin ne a kan babban ofishin 'yan sanda a Jakana da ke wato da misalin ƙarfe 1 na dare. Amma jami'an suka daƙile maharan, wanda ya kai ga raunata da dama daga cikinsu. Kakakin ya ce a ranar 25 ga watan Nuwamban da ya gabatan, jami'an 'yan sanda tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro sun kai sumame kan wani sansanonin 'yan bindiga a wurare daban-daban na jihar Sokoto, inda jami'an suka samu nasarar ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 ɗaya da tarin harsasai, yayin da 'yan ta'addan suka tsere zuwa cikin daji. Kakakin ya ƙara cewa ko da a jihar Delta, jami'an 'yan sandan da suka wato sun daƙile wani yunƙurin satar mutane a ranar 28 ga watan Nuwamban da ya gabata, inda kuma suka samu nasarar ƙwato bindigogi ƙirar AK wato bindiga ƙirar AK-47 guda uku da wasu bindigogi guda biyu da tarin harsasai. A nan kuma wata gobara ta tashi a kasuwar da ke rukunin gidajen Tremo a Lugbe a birnin tarayya Abuja a jiya Lahadi. Trust TV ta rawaito cewa gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 3:30 na dare, jim kaɗan bayan dawo da wutar lantarki. Bayan tashin gobarar ta mamaye kasuwar kafin jami'an agaji su kai ɗaukin gaggawa zuwa wajen. Har kawo yanzu dai ba a san dalilin tashin gobarar ba, amma shaidun gani da ido sun ce ana kyautata zaton lamarin ya faru ne bisa matsalar wutar lantarki. Sai dai wata mazauniyar yankin wadda ke da ɗaya daga cikin waɗanda suka fara ganin gobarar ta bayyana wato lamarin a matsayin tashin hankali. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa mu ne cikin ƙoshin lafiya.